Boko Haram ta kashe sojoji huɗu a wani sabon hari a jihar Borno. Za a tura ƙarin sojoji arewa maso gabashin Najeriya don daƙile Boko Haram. 'Yan sandan Najeriya sun musanta zargin kaiwa 'yan bindiga abinci da jirgin sama. An sassauta yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da China. Isra'ila ta tsananta hare-hare a Gaza. Yau dai muna Laraba 16 ga watan Zulƙida, hijira ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 14 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aishat Haruna Galadima. Mayakan IS sun ƙara kaiwa sojojin Najeriya hari karo na biyu a cikin kwanaki biyu. Rundunar sojin Najeriya ta ce maharan sun kashe dakarunta huɗu a wani sansaninsu da ke kusa da garin Ran da ke kan iyakar ƙasar da Kamaru a jihar Borno. A ranar Litinin ma IS ta kai hari a wani sansanin soji da ke yammacin Borno a garin Marte, inda aka bayar da rahoton kisan sojojin Najeriya da dama. Masu sharhi sun ce a baya-bayan nan mayaƙan masu iƙirarin jihadi sun canza salon kai hare-hare, ciki har da amfani da jirgin sama mara matuƙi. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar tura ƙarin jami'an sojoji a shiyar arewa maso gabas a jihohin Borno da Yobe domin yaƙi da mayaƙan Boko Haram waɗanda ke ci gaba da zafafa hare-hare a kwanan nan, inda suka kashe gwamman sojoji a ƙananan hukumomin Marte da Monguno da ke jihar Borno. Wannan dai na faruwa ne bayan wani ƙudiri da Sanata Muhammad Tahir Monguno, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Borno ta Arewa, ya gabatar a gaban majalisar. Sanatan ya ce ya gabatar da ƙudirin ne ganin yadda matsalar tsaron take neman sake komawa kamar da. Ya ce a lokacin da ake tsananin fama da Boko Haram, wajen kashi 2 cikin kashi 3 na ƙananan hukumomin jihar Borno suna ƙarƙashin ikon ƙungiyar Boko Haram. Boko Haram na riƙe da ƙananan hukumomin, sun kori hafsoshinmu, suke riƙe da ikon duka waɗannan yankuna, in ji shi. Ɗan majalisar dattawan ya ƙara da cewa to amma bayan wani lokaci gwamnati ta tashi tsaye an bayar da duk wani abu da ake buƙata har sojoji suka yi nasarar korar Boko Haram daga waɗannan yankuna. Gwamnan jihar mu ya yi ƙoƙarin mayar da mutane tare da samar musu abubuwa na jin daɗin rayuwa, suka koma suna noma da sauran ayyukan su na yau da kullum. Sai kuma yanzu Boko Haram suka fara dawowa suna kai hare-hare, ya ce. Ya ƙara bayani da cewa matsalar tana neman dawowa ne saboda 'yan Boko Haram sun fahimci cewa an kwashe yawancin sojoji da kayan aiki an mayar da su yankin arewa maso yamma, inda ake fama da matsalar tsaro da ɓarayin daji. Ya ce wannan shine yasa mayaƙan Boko Haram suka fahimci haka, shi yasa yanzu suka samu damar kai hare-hare, inda a cikin 'yan kwanakin nan suka kai hari sansanin soji da ke Marte da kuma Gajiram, har ma suna samu su kai hari, inda yanzu shekaran jiya sun kai hari a Marte sun kashe wajen sojojinmu bakwai, sun kai hari Gajiram ba su samu sun yi nasara ba. Kuma in hakan ya yi yawa, duk wani aiki da gwamnan mu ya yi na mayar da jama'a ƙauyukan su da samar da kayayyaki duk zai zama aikin banza. Kuma bayan haka su Boko Haram sun fara amfani da jirage marasa matuƙa, in ji shi. Dangane da ko yawan sojojin Najeriya ba su isa ba, sanatan ya ce ai lalle ba su wadata ba idan aka yi la'akari da yadda ƙasar take fama da matsalolin tsaro kusan a kowanne ɓangare. Ai yanzu yawancin aikin da sojoji suke yi yanzu aiki ne na 'yan sanda, da muna da isassun 'yan sanda su za su yi. Sojoji suna kare ƙasa ne daga wata barazana ta waje, to amma rashin isassun 'yan sanda shi ya janyo abin da ake yi yanzu na sa sojoji aikin, ya ce. Shine cikin ƙudiri na ma muke neman a samu a ɗebi yawancin yaran mu soja. Dangane da lokacin da za a aiwatar da ƙudirin da sanatan ya gabatar na neman tura ƙarin sojoji da kayan aiki a yankin na jihar Borno, sanatan ya ce mun zauna da hafsan hafsoshin soji da ministan tsaro da hafsan sojojin sama da na ƙasa da kuma na ruwa, duk mun zauna da su tare da gwamnoninmu, sun ba mu alkawarin cewa za su tashi tsaye su ga waɗannan abubuwa duka an gyara su. Waɗansu abubuwan da suka faɗa mana ba abin da zan fita ina magana a rediyo ba, in ji sanatan. A baya-bayan nan dai Mayakan Boko Haram sun sake yunƙurowa a jihar ta Borno bayan da aka ga alamun cewa hukumomin ƙasar sun yi galaba a kansu, inda a yanzu suke kai hare-hare na bazata a kan garuruwa da kuma kan sojin ƙasar, lamarin da ke tayar da hankalin al'umma suke ganin matsalar tsaron da ake ganin an daƙile tana neman sake bullowa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta rahotannin da ake yadawa cewa jirgin sama mai saukar angulu mallakinta yana kai wa 'yan bindiga abinci a dajin jihar Kogi. Rundunar ta ce labarin ƙanzon kurege ne da baya da tushe bare makama. Kakakin rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya ce bidiyon da ake yadawa a kafafen sada zumunta na wani aiki ne da jami'an rundunar suka yi a yankin Obajana na jihar Kogi, kuma an cika duk wata ka'ida kafin ƙaddamar da aikin. Sanarwar da ACP Adejobi ya fitar ta ce, ba kamar yadda ake yada labarin kanzon kurege ba cewa jirgin saman mu yana baiwa 'yan bindiga abinci a cikin daji. Bidiyon na wani aikin haɗin gwiwa ne tsakanin 'yan sanda da 'yan banga da mafarauta. Rundunar ta ce ta gudanar da aikin ne a ranar Asabar 10 ga watan Mayun 2025 a jihar Kogi. Ta kuma yi bayanin cewa an shigar da jirgin sama mai saukar angulun ne a cikin aikin domin tallafawa jami'an rundunar da takwarorinsu a aikin suna fatattakar 'yan bindiga. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi Allah wadai da masu yada waɗannan labaran ƙanzon kurege tare da jaddada aniyarta na ci gaba da gudanar da aikinta a cikin ƙwarewa da bin doka. Majalisar Wakilai ta yi watsi da wani ƙudurin doka mai neman tabbatar da tsarin karɓa-karɓar shugabanci a Najeriya. Wannan na daga cikin aikin da majalisar ke yi na gyaran wasu sassa shida na kundin mulkin ƙasar, waɗanda a baya suka gaza tsallake karatu na biyu a zauren majalisar. Zaman majalisar na ranar Talata, wanda shugabanta Abbas Tajuddin ya jagoranta, ya yi muhawara a kan ƙudurin sannan ya cimma matsayar yin watsi da shi, kamar yadda ya yi wa sauran ƙudurorin da aka gabatar da su tare. Sai dai ana sa ran batun zai ƙara tasowa a zaman majalisar wakilan na yau Laraba domin sake tafka muhawara da ɗaukar matsaya a kai. Wasu daga cikin 'yan majalisar da suka yi muhawara a kan ƙudurin sun ce a yanzu haka jam'iyyun siyasar Najeriya suna da irin nasu tanadi na tantance karɓa-karɓar shugabanci a Najeriya, kuma akwai hukumar tabbatar da daidaito wadda ke aikin da ake neman ƙudurin ya yi. Yarjejeniyar da aka ƙulla tsakanin Amurka da China domin sassauta yaƙin kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu ta fara aiki. Hukumar shige da fice ta China ta sanar da fara aiki da yarjejeniyar da aka cimma da masu shiga tsakanin Switzerland a ƙarshen makon da ya gabata. Amurka ta fara aiwatar da yarjejeniyar. Wannan ne karon farko da ɓangarorin biyu suka amince su yayyafa wa zukata ruwa bayan shafe watanni suna ja in ja, kuma duka ɓangarorin biyu sun amince da zabtare kashi 115 na harajin da suka lafta wa junansu. Yarjejeniyar ta kwanaki 90 za ta ba da damar tattaunawa don cimma yarjejeniya ta ka'in da na'in. Sojojin Isra'ila sun tsananta kai hare-hare a arewacin Gaza, inda cikin dare aka samu rahoton mutuwar sama da mutane 50. Likitoci sun ce yara na daga cikin waɗanda aka kashe a hare-haren da aka kai a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya. An kai hare-haren ne ta sama bayan da Isra'ila ta ba da umarnin ficewa, tare da gargaɗin fararen hula da su ƙara nausawa kudancin ƙasar. Ko a jiya Talata, sai da wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai kan wani katafaren asibiti a Khan Yunis da ke kudancin zirin ya yi sanadin asarar rayuka da dama. Rahotanni sun ce Isra'ila na fakon ɗan uwan shugaban Hamas da aka kashe, Yahya Sinwar ne. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mai sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. Boko Haram ta kashe sojoji huɗu a wani sabon hari a jihar Borno. Za a tura ƙarin sojoji arewa maso gabashin Najeriya don daƙile Boko Haram. 'Yan sandan Najeriya sun musanta zargin kaiwa 'yan bindiga abinci da jirgin sama. An sassauta yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da China. Isra'ila ta tsananta hare-hare a Gaza. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Yashar Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.